Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Ali Nuhu. Da Ali Nuhu dawa. Da Ali Zango? Adam Zango. Dawa kuma. Da Rahama Sadau. Dawa kuma. Da Ado Gwanja? Da Ado Gwanja. Dawa kuma. Da Sani Danja. Dawa kuma cikin mata. Da Fati Washa. To gara subhanallahi da kallon wannan tambada, wannan tambada ce suke yi. Ko sun ce wai tarbiyya ce, wanda bai da tarbiyya na karantar da tarbiyya. Larabawa na cewa faqidu shay'i lam yu'tahu, wanda bai da abu ba zai ba sai ba. Su kansu ba su da tarbiyya, lalatattun mutane ne, lalatattun musulmi ne, fasikan musulmi ne. To ya za su yi ma, wace tarbiyya za su yi ma in ba ta fasikanci ba? Adam Zango ya goya Rahama Sadau, babu ɗaura aure tsakaninsu, ita a tarbiyyar da za a koya ma. Don ka gani da kallon waɗannan, su kuma waɗannan mata, matanku. Kuna can wurin wa'azi, suna can suna kallon su Ado Gwanja. Kaji. Matakka ba kai taka tunani ba, Ali Nuhu take tunani. Za ku hana shigan waɗannan fina-finai gidajenku, bala'i ne. Da na Hausa da na Turawa. Sannan da kiɗe-kiɗe kuma. Kiɗe-kiɗe na Hausa irin na su Shata da Ɗan Anace da Ɗan Ƙwairo da na su Bob Marley duk guda ne. Kakkace waɗannan ainihin musu duk guda ce. Da waƙar Shata da ta Bob Marley duk guda ce. Duk fasikanci ce, duk saɓon Allah ne.